تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 30 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Ƙasas. Ɗazun nan shugaban kwamitin marayu yake sanar da mu wani bawan Allah daga can inda Malam Abubakar Muktar yake gabatar da tafsir, ya aiko wa kwamitin marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 30,000. Mutumin ba a san wane ne ba, amma dai ya ji labarin wannan aiki daga can kuma ya aiko da wannan gudunmuwa. Sannan magana tsarin tattalin arzikin ƙungiya da ya shafi Stanbic Bank, wanda ba da daɗewa ba za mu yi muku bayani a kansa, shi ma bisa wannan tsarin da ya ji labari ran da shugaban ƙungiya na ƙasa ya halarci wajen tafsir ɗin, ya ƙara aiko da kuɗi naira 20,000. So muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Alarama, ban sani ba ko ka tuna inda muka kwana.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah madaukin sarki yana mana ci gaba da bayani akan Fir'auna da Annabi Musa ya je masa wa'azi. Allah ya ce wastakbara, Fir'auna sai ya girman kai, huwa wa junuduhu, da shi da rundunarsa, bi ghairil haqq, na'am, fil ardi bi ghairil haqq, wato ya girman kai a cikin ƙasa, wato ba tare da gaskiya ba. Wa zannu, Allah ya ce Fir'auna da jama'arsa sun ma yi zaton annahum ilaina la yurja'un, cewa lalle su ba za a dawo da su zuwa gare mu ba. Kenan girman kai siffa ce ta Fir'auna. Fir'auna ya yi girman kai. Me ake cewa girman kai? Abin da ake cewa girman kai shine a definition na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan wasu ba su san me ake cewa girman kai ba. Idan sun ga wani mutum shiru-shiru baya son yin surutu kuma akwai kuɗi a hannun shi, sai a ce wannan ya cika girman kan tsiya. Ko ya sai 'yan mota mai kyau, yana ɗan ɗaga gilas, yana kunna AC, yana ɗan ɗinka galila, yana ɗan shining, yana ɗan bouncing, sai su ce wannan ya cika girman kan tsiya. Wannan ba shi ake cewa girman kai ba. Ba shi ake cewa girman kai ba. Ko mutumin da ba zai zo ya zauna a majalisa a yi ta hira banza da wofi da shi ba, sai a fassara shi a ce girman kai ne. Ko mutumin da baya shiga harkar da bata shafe shi ba, bai iya shiga sharo ba shanu ba, shi ma sai a ce me? Sai a ce girman kai ne. Kowa da irin fassarar da yake wa girman kai. To amma duk fassarar da za ku yi kuskure ce. Fassara ingantacciya ita ce fassara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce abin da ake cewa girman kai abubuwa ne guda biyu: batarul haq wa gamdun nas. Wato bijirewa gaskiya. A gaya maka gaskiya, ka san gaskiya ce, ka ƙi, ka ƙi karɓan gaskiya, ka cije, kuma gaskiya ce aka gaya ma ka sani. Wannan shine alama ta farko ta girman kai. Alama ta biyu ta girman kai shine wato gamdun nas, wulaƙanta mutane. Ka ɗauki kowa ba mutum ba ne, sai kai kai ne cikakken mutum. To duk wanda za a gaya masa gaskiya ya ƙi karɓa, kuma bai ganin ƙimar jama'a, wannan mutum shine ya cika dukkan qualities na girman kai, wanda kuma girman kai hatsari ne da shi ƙwarai da gaske. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqala dharratin min al-kibri. Idan aka samu gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarka, da wuya ka shiga aljanna. Allah ka raba mu da girman kai da bala'in girman kai. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku yi iya ƙoƙarin ku ga cewa kun ƙaurace wa girman kai. Duk sanda aka gaya ma gaskiya, kowa ya gaya ma gaskiya, ka karɓe ta, kuma ka yadda ka aure ta tun tana budurwa, kar ka bari sai ta zama bazawara. Idan za a gaya ma gaskiya ka ƙi, kai ba wanda ya sai gaya ma gaskiya, ko ka yadda ko baka yadda ba, kai mai girman kai ne. Kuma mai girman kai ba a girmama shi. In dai kana da girman kai, sai ka wulaƙanta, sai ka tozarta a wajen jama'a. Komin mulkinka, komin iliminka, komin karatunka, in dai ka ɗau ɗabi'a ta girman kai ka sa wa kanka, to ƙarshe sai ka wulaƙanta, sai ka tozarta. Malamai suka ce shi girman kai kamar irin dogon ƙarfen nan ne da ake kafawa a cikin gari, antenna irin ta MTN ko Glo ko Airtel, irin wannan dogon ƙarfen, haka girman kai yake. Yanzu idan mutum ya hau irin wannan dogon ƙarfen ya je can ƙololuwa, idan ya kallo ƙasa, ya zai rinka ganin mutane? Zai rinka ganin mutane 'yan ƙanana ƙanana ko? To duk mai girman kai haka yake ganin mutane, yana ganin mutane gaba ɗaya 'yan ƙanana ƙanana ne, su ba kowa ba ne. To amma tambaya nan ita ce, su ma mutanen daga ƙasa in suka ɗaga kai suka hango shi, ya suke ganin shi? Shi ma ɗan ƙarami suke ganin shi. To haka mai girman kai yake, yana ganin mutane jakai, suna ganin shi karmami, baya da kima, bai da daraja a wajensu.
To Fir'auna siffarsa ce girman kai, da shi da rundunarsa sun yi girman kai a cikin ƙasa ba bisa haƙi ba, har ma suna ganin cewa ba za a mai da su zuwa ga Allah ba. Babu shakka sun fusatar da Ubangiji. To me ya faru a wannan lokaci, alarama?
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce fa akhaznahu, sai muka kama Fir'auna, wa junudahu, da rundunarsa, fa nabaznahum fil yammi. Allah ya ce sai muka watsa su a cikin teku. Sai muka watsa su a ina? A cikin teku, shine fa nabaznahum fil yammi. Malamai suka ce a cikin kalmar fa nabaznahum akwai wulaƙanta Fir'auna da tozarta shi a ciki. Wato kamar yadda zaka dan ɗebi 'yan tsakoyi ka watsa cikin teku, shine ake cewa fanabazna. Wato Allah ya ce sai muka dan tattara su, muka dan watsa su cikin teku. Wato su gaba ɗaya ma ashe shirme ne, da sun ɗauki kansu su wata tsiya ce, sai ga an yi me, an dan tattara su, an yi me, an watsa cikin teku, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce fanzur, duba ka gani, kaifa kana aqibatu zalimin, yaya ƙarshen azzalumai ya kasance. Ba za ku tuna abin, ba za ku manta da abin da ya faru ba a wancan lokaci, lokacin da suka fito suka biyo wato Annabi Musa da mutanensa. Annabi Musa da mutanensa sun zo bakin teku, ga teku ta cika da ruwa, ba jirgin ruwa, ba wurin tsallakawa. To ya za a yi? Ga mutanen Fir'auna sun bullo da makamai, ga ya sun zo da yawa. Idan sun rutsa da Annabi Musa da mutanensa, ba sai an faɗa ma me zai faru ba. Ƙur'ani sai ya ce falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, yayin da wayannan rundunoni guda biyu suka ga juna, Fir'auna da mutanensa sun hangi wa Annabi Musa da jama'arsa, Annabi Musa da jama'arsa sun hangi Fir'auna da jama'arsa. Qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa sai da suka yi wata magana a lokacin. Me suka ce? Suka ce inna lamudrakun, mu kan an rutsa da mu, mu kan ƙarshen mu ya zo, mutuwa ta zo, gaba kura baya sayaki, ba wurin tsallakawa. To dama kowane lokaci annabi ya fi sauran mutanensa suka da Allah. To ya kai a wannan lokaci, Alaramma?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Ƙala, abu bakin Annabi Musa sai ce kalla, ya ce a'a, ba rutsa da mu ba. Inna ma'i rabbi sayahdin, tare da ni akwai Ubangiji na, zai nuna mana yadda za a yi. Wannan shi ake cewa me? Sika da Allah. Wannan shi fi komai wahala addini. Ka zama kana da confidence da Ubangiji. Duk abin da ya faru ka gane cewa Ubangiji zai iya kawo me? Zai iya kawo ɗauki, zai iya kawo mafita. Ummu Shuraikin a cikin garin Makka, tunda ta karɓi musulunci sai ta zama bata da aiki banda musuluntar da matan Qurayshawa. Sai ta ƙyale mai gida sai ya tafi kasuwa kafiri, sai ta je ta fada gidan. Idan ta samu matar gidan ta rinka yi mata bayani kan musulunci, sai ta musuluntar da ita. Mai gida ya bar gida lafiya, sai ya dawo ya samu matar gidan ta musulunta. Daga nan sai a shiga ɗauki ba daɗi. Kai, da mutum ya ji matarsa ta musulunta, abin da zai fara tambaya, duk yadda aka yi Ummu Shiraiki ta shigo gidan nan? Sai a ce ƙwarai da gaske ta shigo, ita ce ta musuluntar da wa. Ƙarshe Ƙuraishawa suka ce to wannan za su yi maganin ta, suka kama ta, suka ɗaure ta, suka ce ba domin darajar 'yan uwanki ba da kanki za mu sare, amma yanzu za mu yi miki afuwa, za mu mai da ke garinku ne. Tsakanin garinsu da Maka kuma tafiya ce ta kwanaki da yawa. Ummu Shiraiki tana ba da labari, ta ce suka ɗaure ni, suka ɗora ni akan raƙumi, raƙumin ba a sa mai sirri ba, ba a mai shimfiɗa ba, ba a sama masa likkafu inda za a taka ba. Haka kawai aka ɗora ta kan wannan ƙashin bayan raƙumin, ƙafafunta na lilo. Da a ɗora ka kan raƙumi kawai kan wannan ƙashin bayan nashi, ba shimfiɗa ba komi, ƙara a ɗora ka a bayan tsohuwar tractor ya fi maka sauƙi. Kuma tafiya ce za a yi ta kwanaki. Haka suka rinka tafiya da ita. Idan ana tsananin zafin rana sai su aje zango.
Saboda rana ta yi zafi, tafiya ba za ta yi ba. Su sai su shiga inuwa, ita kuma su ɗaure ta a rana, rana na dukanta. Ummu Shiraiki ta ce da suka kwana 3 ba su ban abinci ba su ban ruwa ba, kuma kullum a rana ake ɗaure ni in yini, in rana ta yi sanyi kuma a ɗora ni akan ƙashin bayan raƙumi a ci gaba da tafiya. Ta ce kamin kwana 3 su cika ban gani, idanunta ya rufe, in ta buɗe ido duhu kawai take gani saboda tsabar yunwa da kishin ruwa. Sun ɗaure ta a rana, sun kwanta a inuwa suna bacci. In an tambaye ta, to ko za ki kafirce a muke sassauci? Ta ce maganan kafircewa ba ta taso ba, musulunci na riga na shigo, forward ever, backward never. Suna cikin inuwa suna bacci, Ummu Shiraiki tana ɗaure, ta ce sai ta ji wani abu mai sanyi yana taɓa mata fuska. Da ta ɗan yi haka da ƙyar sai ta ji ta ɗan buɗe idon. Buɗe idon da ta sai ta ga guga ce aka zuro mata daga sararin samaniya, guga da ruwa a ciki. Ƙarshe Ummu Shiraikin ta ce aka karkato mata da gugar, tana kurɓar ruwan sai aka janye gugar. Ta haɗa ruwan da ta kurɓa sai gugar ta ƙara dawowa, tana kurɓa aka ƙara janye gugar. Saboda kwana 3 bata ci ba bata sha ba, hanjinta ya nannaɗe. In aka bar ta yadda take jin ƙishin ruwa za ta kwankwaɗi ruwan, in ta kwankwaɗa zai ƙulle mata ciki ya cutar da ita. Shi yasa sai Allah ya sa mala'iku su rinka bata kaɗan, bit by bit. Haka aka rinka bata ruwan. Ta ce tana sha kaɗan kaɗan har sai da ta ƙoshi. Tana gama shan ruwan sai ta ji kamar an ɗaura mata drip leda 10. Gaba ɗaya jikinta ya koma normal, ganinta ya dawo, ƙarfinta ya dawo, komai nata ya dawo. Ta ce sai gugar ta yi sama, sai ta ji an kwarara mata wannan ruwan a jikinta. Ana kwarara mata wannan ruwan a jikinta, wahalar da ta sha, fatar jikinta ta tattamuke. Ana zuba mata wannan ruwan, gaba ɗaya fatar jikinta ta miƙe. Nan take ta koma fresh, ta warware, fatar jikin ta yi sumul sumul, very soft and smooth. Shi kenan har a mata garan bawul. Can kafirai bayan sun farfado, duba wadda za su yi sai suka ganta ta koma cikin hayyacinta, ga inda take ɗaure jike da ruwa. Sai suka ce ke wato muna bacci kin lallaba kin kwance, kin ɗebe ruwanmu kin sha, kin jika jikinki don kin rena mana hankali, kuma ki dawo ki ƙara ɗaure kanki. Buɗar bakin Ummu Shiraikin ta ce a ban taɓa ruwanku ba, Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji na shi ya kawo mu ruwa da kansa. Wa ya kawo mata ruwa? Sai suka ce ba su yadda ba. Ta ce ku je ku duba ruwanku ku gani akwai inda aka taɓa. Suna zuwa suka duba ruwansu, suka ga ruwansu yadda suka aje babu abin da aka taɓa. Sai suka gane cewa lalle ubangijinta ne ya kawo mata ruwa. Sai suka zo suka same ta suka ce ya ke Ummu Shiraikin, suka ce inna rabbaki khairun min rabbina, lalle Allah ubangijinki ya fi alkhairi fiye da mu ubangijin da muke bautawa. Fa aslamu, gaba ɗayansu suka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Me ya ba Ummu Shiraiki wannan? Confidence, sika da Allah. In ka samu wannan baka da matsala, sai ka ga baka da ko kwandala amma hankalinka a kwanci. A rasa yadda aka yi, saboda ka gamsu Allah yana nan kuma ba zai mai ba, ba zai baka ka tagayyara ba. Amma in baka da sika da Allah to kullum idonka yana kan akawun ɗinka, da ya ɗan fara ƙasa sai zuciyarka ta fara bugawa ras ras, ƙarshe in ba sa ba sai jinin ka ya fara shooting, saboda baka san me ba, baka san Allah ba. Aisha radiyallahu anha tana azumi, abin da ta mallaka gurasa guda ɗaya ta aje don ta buɗe baki. Sai ga wata almajira ta zo tana bara, tana a taimaka mata fi sabilillah, abinci take nema. Aisha radiyallahu anha sai ta ce ku yangar ta ɗauki wannan gurasa ki ba wannan mabaraciya. Wannan kuyanga ta ce a'a ban gane ba, kin manta banda wannan gurasa baki da komi kuma azumi kike, in kika ɗauka kika bata to da me zaki buɗe baki rana ta faɗi? Aisha ta kalle ta ce ke daga nan zuwa ranar ta faɗi barwa Allah, ɗauki wannan ki je ki ba almajira sadaka. Sai ta ɗauka ta kai wa almajira sadaka, tana kallon abin mamaki. Rana ta yi, yamma ta yi, dare ya yi, yanzu ga rana dab da za ta faɗi. Aisha radiyallahu anha ba ta da abin da za ta yi buɗe baki da shi. Dab da rana za ta faɗi sai ga wani bawan Allah ya aiko wa Aisha radiyallahu anha shatun wa kafanuha. Kun san me ake cewa shatun wa kafanuha? Wani abinci ne sai gidan gata, sai gidan arziki ake cin sa a garin Madina. Rago ake samu ƙosashe, A yanka ragon, a feɗe, a cire kayan cikin, sai a wanke ragon. Idan aka wanke shi, sai a baɗe shi da garin alkama, cikin garin alkama za a sa shi. Sannan sai a ɗauko shi a kai shi a oven da suke da shi na musamman, sai a gasa. Duka man da ke jikin ragon ba a ƙasa zai tsiyaye ba, zai tsiyaye cikin wannan garin alkaman ne. Saboda haka an kawo an aje maka, baka da buƙatar neman waina ko gurasa. Wato ragon yana haɗe da abin da za a ci, sai dai ka yago tsokar rago da wani cafarte cafarte, ka ambaci sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa ku yanga to ɗebi nama ki ci, na san zaki yadda da ni cewa wannan naman yafi ƴar gurasa ki da kika yi sadaka da ita. Ita Aisha tana da sika da wa? Tana da sika, tana da confidence da Allah. Yadda ake buƙata a matsayinka na musulmi ka zama kenan, ka zama ka yarda da Allah, kana da sika da shi, kana da confidence da shi. Wallahi in kana da wannan baka kunyata. Wallahi a rayuwata na jarraba ba ɗaya ba ba biyu ba. In dai kai sika da Allah, da Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina wurin da bawa na ke zato na. In kana zaton Allah zai taimake ka, to zai taimake ka. In kana zaton yayi watsi da kai, to yayi watsi da kai ne, babu abin da ya shafe shi. Idan kana da irin wannan confidence ɗin da Allah, wallahi duk sanda ka shiga halin kakanika yi, ka kuma ji a ranka kana da sika Allah zai kawo agaji, to a ranar Allah sai ya baka mamaki, sai ya maka abin da har rayuwarka ta kare baka mantawa. Annabi Musa ya ce kalla, ya ce a'a, inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sai hadin, yanzu na Ubangiji zai nuna min yadda za mu yi. Ya nuna masa ko bai nuna masa ba alarama? To ya aka yi?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Allah ya ce fa'auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Me muka ce masa? Anidrib bi asakal bahar, wannan sandar taka da kite ku da ita. Ya ɗauki sanda ya daki me? Yau dan ka daki sanda abin nan teku da sanda sai me? To amma wa ya ce ayi? Allah. Shi kuma yana da sika da wa? Da Allah. Sai ya daga sandarsa kawai sai ya daki teku. Yana dukan teku, me ya faru a wannan lokacin?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yana dukan teku fanfalaka, sai teku ta kece a wannan lokaci. Sai ga titi a tsakiyar ruwa, ba gada aka yi ba, Allah ya wuce nan. Ruwan ne aka ce ya buɗa ya rabu biyu, nan ya za ku ɗa gefe, nan ya za ku ɗa gefe, a bar titi da busasshen yashi a tsakiya. In banda Allah waye sai wannan? Nan ruwa ne, nan ruwa ne, tsakiya kuma me? Ba wata katanga da ta tara ruwan. Ruwan ne kawai kamar an yanka da wuka aka buɗa. Yadda ka san za ka ɗauki apple ko ka ɗauki lemo ka yanka shi da wuka, sai ka buɗe tsakani ya zama ga fili ka bari. Haka Allah da aka daki sandar, sandar ta yanka tekun, da ta tsaga shi aka matsar da wannan gefe, aka matsar da wannan gefe, ga titi akan hanya. Wake da wannan iko banda Allah? Allah ya ce fa kana kullu firqin ka daudil azim. Kowane ɓangare na ruwan zaka ɗauka wani dutse ne babba, saboda ya sandare ya daskare, titi ya kasance a ciki. To me ya faru a wannan lokaci alarama?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa azlafna samma, nan take sai muka matso da al'akharina, wato su waɗannan waɗanda ake so a yi mai a ainihin wato tsallakar da su. Na'am, Fir'auna ya hango teku ya ta kece, yana ƙara sauri. Su kuma su Annabi Musa suna me? Suna shiga cikin ruwa, suna bi, suna tafiya. Sun gama haurawa, Fir'auna da mutanensa su kuma sun iso. Fir'auna yana ganin ruwa ya tsage, ya ce to fa na daɗe na ce muku ne Allah ne, ruwa ya ga ubangijinsa ya buɗa, ashe zai gatsiya. To me ya faru alarama?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ya ce wa anjayna Musa, sai muka tseratar da Musa wa man ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi, ajma'ina gaba ɗaya, ko ƙwara ɗaya ba mu bari ya samu matsala ba, in ji Allah. Sai aka yi kaga.
ثم أغرقنا الآخرين.
To yanzu Annabi Musa da jama'a duk sun gama haurawa, Fir'auna da jama'a safa sun shigo. Allah ya bari sai da suka gama shiga gaba ɗaya, na gaba ba su fara fita ba, nan kuma masu shigowa duka sun kare, kowa ya shigo, ko kwara ɗaya ba a bari a waje ba. Allah sai ce thumma aghraqana al-akharin. Allah ya ce daga nan sai muka dulmuyar da su, muka nutsar da su, muka noce da su a cikin ruwa, inji Allah. Shikenan mai girman kai kuma an gama.
Ƙarshen tika tiki tik, to an iso tik ɗin ta ƙarshe, ya riga an gama, in ji Allah. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce sai muka watsa su a cikin me? Wato ainihin filyammi, wato a cikin teku. Wato sai ka ce wasu 'yan duwatsu da 'yan wasu tsakoyi haka aka kwashe su aka watsa. Allah ya ce fanzur, duba ha gani, kaifa kana aqibatu zalimin, ya ƙarshen azzalumai yake. Da wannan ne malamai suka ce tsakanin Allah da azzalumi ana iya samun jira, amma babu bari. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflitu. Allah yakan rinka yi wa azzalumi jinkiri, kaga kaman ba abin da zai same shi, yana ta shegantaka, yana iya shege ba matsala, har lokacin da Allah zai damƙe shi, to a lokacin ba zai iya kubucewa Allah ba. Allah ka raba mu da irin wannan kamu naka. To me ya faru a gaba, Alarama?
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce waja'alnahum, sai muka sanya su suka zama a'immatan, shugabanni, amma shugabannin da ya da'una ilan nar, suna kiran jama'a su zuwa wutar jahannama ne. Shine waja'alnahum a'immatan yad'una ilan nar. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma, la yunsaruna, ba a taimakon su. A nan duniya suna iya neman taimakon juna, amma idan kiyama ta tsaya babu mai taimakon su, inji Allah madaukin sarki. Da wannan ne malamai suka ce duk sanda ka zama babba ko ka zama fitacce ko ka zama shahararre ko ka samu wata ɗaukaka, to ka yi taka tsantsan da saɓawa Allah a bayyane, ka yi taka tsantsan da bullo da wata shegantaka, saboda idan ka bullo da ita sai an samu wanda za su yi koyi da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga sanda ka zama shahararre, da ka samu wani abu, an samu abin da za a yi koyi da kai. Ba zan manta ba, akwai lokacin da na taɓa barin farce na hannuna ban yanke ba. Wasu yan uwa sun zo su gaida ni, ni kuma ɗawainiyoyi da zirga-zirga da aikin dawa ne yasa ban samu daman yankewa ba. Ashe ɗaya daga cikinsu ya ƙura wa hannuna ido, can sai gagara daurewa, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Na ce me ya faru? Ya ce akramakallah, da na tsani farce, da na gan shi ya fito sai in yanke, ashe ban san barin sa sunna ba ne sai yau. Saboda shi a fahimtarsa duk abin da na ya kamata ya zama me? Ya kamata ya zama sunna ne. Ina duba sai ni ban ma san farcen ya fito ya yi tsayi ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda kake shine sunnan yankewan, wannan wanda na bari ba shine sunna ba. Kuskure aka samu, abubuwa ne suka yi mun yawa. Ko ba za ka tashi daga nan ba sai an nemo mu yanke farce ya yanke mun a gabanka, ka tabbatar da yanke wannan sunna kamin ka tashi. To duk sanda ka zama fitacce ko ka zama shugaba, ka yi taka tsantsan da abin da za ka yi. Idan kana kwamishina a ministry naku, to ka yi taka tsantsan, domin abin da kake yi sai an samu wanda za su yi koyi. Hatta sa hularka, saboda kawai kai shugaba ne, wani sai ya ji abin da yake sha'awa kenan. Ina fata an gane wannan. Idan yau ka fito aka kira sallah, ka ce bari ka zo kai masallaci kai sallah, za ka sha mamaki, masallacin sai ya cika. Saboda wa ya fito? Oga ya fito. Masinja zai zauna? Wani dan cuwa-cuwa da ya zo neman kwangila zai zauna? Ga mai ba da kwangila can masallaci. Yau kamin ka an kara duba masallaci za a tare ba. Kana ciya wannan local government, lokacin sallah yayi, kamin an kara kawai sai kai alwala ka fito, ka zo masallaci, ka toshe kunne masallaci cikin sakatariya, kawai ka danna kiran sallah. Kawai mutane suka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, kowa leko sai ga honorable ne. Akwai wanda zai zauna a office? Deputy zai zauna? Sakatare? To daga nan kowa ya zama ladan. Kowa a local government din zai zama ladan. Saboda wayi? Ciyaman yayi. To wannan shine abin da yake da hatsari yayin da ka zama babba. Duk abin da kake ana me? Ana koyi da kai. To hatsarin shine idan mummuna abu kake sai aka yi koyi da kai, to ka zama cikin waja'alnahum a'immatan yad'una ila nari. Ka zama cikin shugabanni masu kira zuwa ina? Masu kira zuwa ga wuta. Ko babu mai iya taimakon ka a ranar tashin alkiyama. Idan kuma abin da kake mai kyau ne, sai ka ci zama cikin waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Ba mu aya sajada.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah ya ce waja'alnahum a'immatan. Wasu kuma da Allah ya zo magana akan su sai ya ce mun sanya su sun zama shugabanni.
Yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu, in ji Allah madaukin sarki. Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinuna, sannan sun kasance masu sakankancewa da ayoyinmu. Kenan shugabanni kashi biyu ne: akwai masu kira zuwa ga aljanna, sannan akwai masu kira zuwa ga ina? Zuwa ga wuta. Haka matan manya, matan manya, matan ciyamomi na local government, matan kwamishinoni, matan gwamnoni, matan ministoci, matan 'yan majalisu, matan manya a ƙasa. To ku ji tsoron Allah, ku rinka yin abu mai kyau domin matan talakawa suna koyi da ku. Yanzu a jiha ko a ƙasa, matar shugaban ƙasa ko matar gwamna da za ta ƙirƙiro da wani ɗinki na shegantaka ta sa ta fito cikin taro, ta yi taro ɗaya, biyu, uku, huɗu, tana jawabi a cikin irin wannan suturar, to sai ka ga wannan suturar ta zama yayi a cikin wannan jihar ko a cikin wannan ƙasar. Sai ka ji an sa wa suturar suna, watakila ma a raɗawa ɗinkin sunan ita wacce ta sa ɗinkin. Kamin ka ankara da an kai wa teloli, za ka ga hotunanta ake cirewa a intanet da sauransu. 'Yan mata suna kai wa teloli cewa a musu irin me irin wannan ɗinkin saboda wata fitacciya ce ta saka. Ba ma irinsu ba, hatta irin 'yan wasan kwaikwayo, idan suka bullo da wani ɗinki na shegantaka, na fitsara da tsiya, suka fara sawa suna wasan kwaikwayo da shi, matan talakawa a ƙasa da suka jarrabu da kallon irin wannan wasan kwaikwayon, sai kaga sun fara sha'awan irin wannan ɗinkin, sai kaga sun fara kai wa teloli ana me ana ɗinka musu, ana sawa ɗinkin sunan wacce ke da ɗinkin. To duk wacce ta sa irin wannan ɗinkin na fitsara da ke kika fara lancin ɗinsu, lancin ɗin shi, ke kika tallata ɗinkin, kika shaharantar da shi, har jama'a matan talakawa suka rinka sakawa, da 'yan mata suna yawo tsirara a cikin gari. To duk bala'in da suka ɗebo, yadda bala'in zai same su, ke kuma ke kaɗai sai an tattara miki irin wannan bala'in an danna miki shi ko da kina cikin kabari. Ta shiga bala'i ko bata shiga bala'i ba? Saboda haka kar ka kuskura ka zama na kai ne ka zama jagora akan bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sunnantar da wata sunna mai kyau, wani aikin alkhairi, sai ya zama kai ka fara akai koyi da kai, sanadiyar koyi da kai mutane suka ci gaba da yi, annabi ya ce Allah zai baka lada aikin da kai, sannan za a baka lada duk wanda ya aiki da wannan hanya mai kyau da ka zo da ita har zuwa ranar tashin alkiyama. Haka idan ka sunnantar da wata sunna mummuna, ka kirkiro wata shegantaka, wata tsiya, ko kika kirkiro wata shegantaka, wata tsiya, wata fitsara, sai ya zama aka ci gaba da koyi da ke a kai, to akwai zunubin ki naki na ƙashin kanki da kika aikata, sannan za a baki zunubin duk wacce ta aikata irin wannan fitsara har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka ka yi taka tsantsan matuƙar kasan ana koyi da kai, ka yi abin da zai zama alkhairi ga me? Alkhairi ga al'umma. To balle idan kana malamin addini, in kana malamin addini kai ya kamata ka fi kowa nuna halaye masu me? Halaye masu kyau. A ga halaye masu kyau a wajenka, a ga halaye masu kyau a iyalanka, a ga halaye masu kyau a 'ya'yanka, a ga halaye masu kyau a duk mu'amala waɗanda za ka yi mu'amala da su, saboda kai abun koyi ne a cikin al'umma. Sai ka ga jama'a ta ci gaba da yin koyi da kai. Allah ta'ala ya samu dace. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba alarama?
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah madaukin sarki ya ce wa atba'nahum, kuma sai muka yi musu bita da kullu, wato me muka biyar musu da shi? Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. Allah ya ce sai muka biyan musu da la'ana da tsinuwa a cikin wannan duniya. Wannan yasa Fir'auna har kiyama ta tsaya ba za a daina tsine mashi albarka ba. Ko za a daina? Ba za a daina la'anta shi ba. Me yasa ba za a daina la'anta shi ba? Saboda jagora ne na ɓanna, ya jagoranci jama'a kan zalunci, har ya zamana zalunci an samu masu jagoranci da zalunci irin jagoranci da zalunci wanda yi. Wannan yasa la'ana ba za ta daina bin shi ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma in kiyama ta tsaya, hum, shi Fir'auna da jama'arsa waɗanda aka bi su da la'ana a nan duniya ɗin nan, Allah ya ce minal maqabuhin, suna cikin waɗanda za a munana su, suna cikin waɗanda za a wulaƙanta, suna cikin waɗanda za a tozarta, suna cikin waɗanda za a kaskantar da su a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu.
Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Yanzu ku kalli ɗinke-ɗinken da 'ya'yan musulmi suke sawa akan hanya. Duk ba koyi ake ba. Za ka samu wata shaidaniya guda in ta samu ɗinkin ta zo da shi Yola, kamin ka ankara sai ɗinkin ya fara yawo. Kaga 'yar musulma kaman ba 'yar musulma ba. Wato dole mu tashi tsaye kan tarbiyyar 'ya'yanmu, suturar 'ya'yanmu mata yana daga abin da yake da bukatan gyara a cikin wannan ƙasa. Suturar 'ya'ya mata, wallahi yanzu da dama baka iya bambance 'ya musulma da arniya idan ba sanin ta kai ko ɗan kamannin musulunci da ke fuskarta ba. Ba ko ina zaka bambanta ba. Kuma abin da ya fi mun zafi, wasu takadarun teloli suna nan kuma musulmai ne suke ɗinki. Kaga tela musulmi, amma duk wani ɗinkin tsiraici da shegantaka a anguwa shi yake ɗinkawa. Wannan tela ya ci bala'i. Wallahi duk wacce ta sa wannan ɗinkin, duk tsinuwar da mala'iku suka mata, kai ma telan da ka ɗinka sai an tsine maka albarka. Kana zaune kana shan tsinuwar mala'iku, kana zaune kana ɗiban la'ana. Ɗinke-ɗinke ga sunan iri-iri, abinda zai baka haushi kowane ɗinkin da sunan shi, kowane ɗinkin da me. Akwai ɗinkin da suke cewa jahannama ga fasinja, wai jahannama ga fasinja. Wata yar ɗingilallen riga ake da ɗan wani matsatsen siket, cikin yarinya gaba ɗaya da cibiyarta ana gani a waje. Wai ta abin da take so ta nuna mutane tana da shape, tana da me? Tana da shape. Saboda haka tana so a gane wai tana da ƙira kwalbar Coca-Cola. Saboda haka shi take tallatawa. Wai suna cewa flat tummy. Wai me? Wai flat tummy. Wai a gane tana da flat tummy, wai cikinta a shafe yake. To in a shafe yake ba matsala ba ne, amma ki ɓoye shi, in kin yi aure can kya nuna wa mai gida. Amma da kin tallata akan hanya, duk mala'iku anguwa ku sai da suka tsine miki albarka. Telan da ya ɗinka fa, shi ma Allah ya tsine mashi. Fasinjojin jahannama har da tela. Akwai wanda suke cewa show glass. Show glass. Dama yadin za a same shi transparent. In an ɗinka gown ko a ɗinka riga da skirt, idan fari ne sai ta sa bakar brazier da bakin pant, so daga waje kana ganin underwear nata. Wai ta dole 'yar duniya ce, 'yar sakandare ce, an sake ta ta dire. Za ki dire a wuta kuwa. Akwai leƙa gaye. Akwai me? Leƙa gaye. Su gayu sun san me ake nufi. Kun san abin da ake nufi. Kun san leƙa gaye? Wato rigar za a fafare wuyan rigar. Haka za a yi wani irin fafaro wuyan rigar. Rabin mamanta duk a waje yake, saboda wuyan rigar an fafaro shi ya fafaru sosai. Saboda haka da ta duka gaba ɗaya ana ganin mamanta a waje. Shi yasa da ta duka sai ka ga gayu su ma ana ƙasa, lowering down and down. A cikin jihar Adamawa, jihar Modibo Adama, wannan abun kunya ne. Wannan abu me? Abun kunya ne. Akwai zura hannu masoyi, ɗinki ne. Zura hannu, shi kuma hannu rigar za a yi ta armless ko kuma a fafaro shi. In ta daga hannu sama, daga nan gashin hamatarta da rabin mamanta duk kana kallo. Idan ana fira da gaye, fira ta yi daɗi, sai ta daga hannu ta miƙa, shi kuma sai ya zura hannu, sai ka ce gola zai kama ƙwallo.
Duk suwa ke sawa? 'Ya'yan musulmai. Kuma akan titi akwai fitted, akwai me? Fitted. Shi fitted, in tela zai ɗinka wa yarinya fitted, duk jikinta sai ya gwada, saboda ana so wato rigar kayan ya matse ta, ya zama kowane lungu da saƙo da kwana da tudu da gangare da rami da kwazazzabo da ke jikinta ba inda bai bayyana ba. Kuma tela musulmi ne. Haka zai zauna minti 10 yana auna 'yar mutane. To gyara gyara, sai ta gyara, sai ɗauko ita ɗinsa sai makala mata a kafaɗa. Ga ɗan yaron sa a gefe da ya takarda da biro, shikenan sai ya jawo yana shafo mata kafaɗa fa, kawai yana shafo kafaɗa ta baya, yana kakkalle mata wuya, har sai ya iso nan, sai ya girgiza kai, kalli yaron ya ce 17. Sai yaron ya rubuta. Ya ce to juya, sai ya manna mata a baya, ya gangaro har sai ya zo wajen mazaunanta, ya girgiza kai ya ce 21. Sannan ya ce mata ta juyo, zai gwada shan cikinta, ya zura wannan bel ɗin ta nan, ya haka ya kamo yar mutane fa, sai ka ce ya ba da sadaki. Ya wannan tela ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta yan wuta, bai kamata ka sa sunan shi ba. Hatsari ne ku zo da mummunan aiki a rinka koyi da ku. Duk wanda ya zo da mummunan aiki aka yi koyi da shi, to ya saurari abin da zai same shi a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafi, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, bayan mun halakar da karnoni na farko, inji Allah madaukakin sarki. Bayan an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an halakar da manya-manyan arna, jama'ar Annabi Nuhu duka an halakar da su, ashabul aika duk an halakar da su. Allah ya ce sai muka ba Annabi Musa littafi, shine littafin At-Taura. Allah ya ce basaira linnasi, don ya zama abin da mutane za su karanta su gane addinin su, abin da zai yi wa jama'a bayanin addini, yadda kowa zai ga addinin shi dalla dalla, ya ga shari'arsa karara, ya gane yadda zai bauta wa Allah madaukin sarki. Wannan shi ake cewa me? Basaira linnasi. Sai Allah ya ce me? Sai Allah ya ce wa hudan wa rahmatan, sannan kuma ya zama shari'a a gare su, sannan ya zama rahama a gare su. Allah ya ce la'allahum yatazakkarun, wato domin su yi tuntuntuni su zama masu bin Allah madaukin sarki. Da wannan ne Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa tun daga sanda Allah ya turo Annabi Musa, daga bayan Annabi Musa, bayan Allah ya bashi Attaura, to daga wannan lokacin Allah bai ƙara halakar da wata al'umma halakarwa lokaci ɗaya ba, idan banda wato ashabu sabt. In banda suwa? Ashabu sabt, wa'annan da suka yi kamun kifi, ƙarshe aka shafe su aka mai da su mai, in banda wa'anda aka shafe aka mai da su birai, aka mai da su wato ainihin aladu. In banda wa'annan babu wata al'umma da Allah ya ƙara yi wa halakarwa ta ƙurin ƙus tun daga lokacin da Allah ya turo wa, tun lokacin da Allah ya turo Annabi Musa. Shine a nan Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlaknal quruna alula. Sai da aka gama halakar da duk karnonin da Allah ya shirya halakar da su, a lokacin ne Allah madaukin sarki ya ba wa littafi, ya ba Annabi Musa wato littafi. Allah ta'ala ka samu dace. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wato Allah yana so ya nuna mana gaskiyar annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kawo wata hujja wacce hankali bai sai ture ta ba. Duk wannan labarin Annabi Musa da muka gama karantawa, wa ya gaya mana labarin? Allah. Ta hannuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan Annabi Muhammadu ba annabi ba ne, ina samu labarin? Yadda aka ba da labarin a nan in detail, ko a Bible babu shi, ba a ba da shi in detail haka ba. Sannan annabi bai zauna da Yahudawa ba, balle a ce a wajen su ya ji. Bai ma fara haɗuwa da Yahudawa ba sai da ya babban ya koma Madina. Wayannan labaran kuma duk annabi yana Makka, Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ji su a bakinsa. To ina annabi ya samo labarin in ba Allah ne ya masa wahayi ba? Sai Allah ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, baka zama a gefen wannan dutse aljabalul garbi ba, iz qadaina ila Musa al'amra, yayin da muka hukunta wa Annabi Musa wannan lamari. Wa ma kunta mina shahidin, kai annabi baka tare da waɗanda ke tare da Annabi Musa a lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa.
Ai akwai lokacin da Annabi Musa ya ɗabi mutane har guda 70 daga cikin jama'arsa, ya je da su wajen wannan aljabalul garbi inda yake magana da Allah domin ya karɓo masu dokoki da shari'a, domin su ga Annabi Musa yana magana da Allah su tabbatar da cewa annabin Allah ne. Allah ya ce waktara Musa.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
In hiya Allahu akbar. Allah maɗaukin sarki ya ce waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 na tsatsu masu hankali cikin jama'arsa domin ya tafi da su wajen miƙatin Ubangiji inda yake ganawa da Allah a nan wajen wannan aljabalul garbi. Mutane guda nawa? Guda 70. Annabi Musa ya je na magana da Allah, sai wayannan mutanen suka fara magana tsakaninsu, suka ce kai, ya zai je na wani abu ya ce mana da Allah yake magana? In gaskiya ne Allah ya fito ƙarar mu gan shi. Wannan magana da suka faɗa, ashe Allah ya fusata. Kawai nan take sai wata tsawa da girgizar ƙasa ta kama su a lokaci. Annabi Musa sai ga ƙasa na girgiza, wannan al'umma tashi manya-manyan maluma masu hankalin da ya zaɓo masu dama-daman ga su kuma Allah zai halakar da su. Annabi Musa hankalinsa ya tashi a wannan lokaci. Ƙala, Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, laushi ita da ka ga dama a halaktahum min qablu, da ka halakar da su tun can gida kami in ɗauko su in taho da su, wa iyaya hanni karan kai na ya Allah, da ka ga dama da ka halakar da ni. Ma'ana ya Allah, in ka halakar da su a nan gurin, to ai sauran za su ƙara kafirce mu. A ce na zaɓo masu dama dama na kawo su sun halaka, in koma in ce duk Allah ya yi ƙurin kusu da su, to wa zai ƙara yarda da ni ya Allah? Law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, zaka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu suka aikata? Kai mu ma Allahumma la tu'akizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kar ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu ke aikatawa. Dan mu ma akwai wawayen cikin namu kuma suna nan, suna nan. La tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Yace in hiya, wannan abu da ya faru ba komai ba ne illa fitnatuka, face jarabawa kace ya Allah. Tudillu biha man tasha, Allah kana batar da wanda kaga dama da ita, wa tahdi man tasha, kuma na kana shiryar da wanda kaga dama. Annabi Musa ya ce anta waliyuna, ya Allah kai ne majibincin lamarin mu, kai ne waliymu, banda kai ba mu da kowa ya Allah. Faghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, warhamna, ya Allah ka ji kanmu, wa anta khairul ghafirin, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Kaga yadda Annabi Musa yake kamun kafa, hankalinsa ya tashi yana lallashin Allah madaukakin sarki. To sanda aka je aka yi wannan abun, Annabi Muhammadu yana wurin? Yana cikin wayannan mutanen guda 70? To yayi san magana? In ba annabi ba ne, ba Allah ya turo mala'ika ya gaya mashi ba, duk duniya ba wanda ya santa sai shi. To yayi ya sani? Ina ya jiyo ta? Duk tsiyarka dole ka yadda annabin Allah ne. Sai Allah ya sake faɗin wata magana ta gaba, me ya ce?
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Wa ma kunta sawiyan.
وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Allah ya ce walakin an sha'ana quruna. Allah ya ce sai dai mu mun tayar da karnoni da yawa bayan wucewar wa Annabi Musa alaihi salam, kamin zuwan su Qurayshawa yanzu suke cewa kai annabi ba su yadda da abin da ka zo da shi ba. Allah ya ce fatadawala alaihimul umr, sai ya zama tsawon lokaci, tsawon zamani ya jawo kekashewar zuciyarsu, shine fatadawala alaihimul umr. Allah ya ce ba dan haka ba ai da sun imani da kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi ka ba da labarin yadda Annabi Musa ya yi hijira daga Masar ya zo Madiyana, me ya faru a bakin garin Madiyana, 'yan matan da ya shayarwa da ruwa, wa aka turo ta tafi da shi gida, A gidan ya aka yi, me suka yi magana da baban 'yan matan, ya aka yi auri 'yan gidan, ya aka yi sadaki da ya bayar, shekara nawa ya kiwon tumaki, bayan an gama ya baro Madiyana zuwa Masar. Duk ka ba da labarin abin da ya faru da Annabi Musa cikin garin Madiyana. Ai wa ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana, ai wa ma kunta muqiman fi ahli Madiyana. Kai ba zaune garin Madiyanan kake ba, kaga wannan abin da idanunka. Ko annabi zaune yake a garin Madiyana? Ya je Madiyana, ya sanya Madiyana take? To yayi ya ba da labarin abin da ya faru a Madiyana shekaru masu yawa, kuma ya faɗi labarin accurate, kuma a tarihi ba taɓa samun wanda ya gaya mai labarin ba. In ba Allah ne ya turo aka sanar da shi ba, wa ya sanar da shi? Tambaya Allah yake. Allah ya ce tatlu alaihim ayatina, kana karanta musu ayoyinmu. Allah ya ce walakin naya, sai dai mu in ji Allah. Allah ya kira kansa mu don girmama kansa, don ya kai ya kira kansa da haka. Ya ce kunna mursilin, mun kasance mu ne masu aika, mu ne muka turo mala'ika Jibril ya zo ya gaya maka wannan labarin. Shi yasa ka ba da labarin tiryan tiryan ba kuskure. Baka san garin ba, baka taba zuwa garin ba, baka nan abin ya faru, amma ka faɗi abin yadda ya faru dalla dalla, very accurate, ba inda kai kuskure. Allah ya ce wannan ya nuna kai annabi ne, mu muka aiko ka, mu muka turo maka da wannan wahayin. Ba don haka ba baka iya sanin wannan labari. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka gafarta mana. Mun ce akwai 'yan agaji. Ɗazu wani bawan Allah mun sanar ya aiko da tallafin 50,000, 30,000 wa kwamitin marayu, 20,000 wa program na ƙungiya na tattalin arziki na Stanbic Bank. Mun ce yawan Allah ya kai mu, bayan Allah a zo da sadaka domin a sa a asusun me 'yan agaji masu tafiya me masu tafiya kam na alhazai. 'Yan agaji masu tafiya kam na alhazai aiki ne suke mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma wanda yake da amfani. Duk alhajin da yake zuwa aikin haji ya san amfanin da wayannan 'yan agaji suke yi. Saboda haka 'yan agaji su zagaya su ci gaba da karɓan taimako. In Allah ya kai mu gobe, wayanda ba su samu daman zuwa da gudunmuwarsu ba su zo da su. Gobe in Allah ya kai mu, tun sanda aka fara tafsiri, 'yan agaji za ku ci gaba da zagayawa, ku ci gaba da kewayawa, kuna karɓan taimako a wajen bayin Allah. In Allah ya kai mu, kamin mu fara tafsiri za mu ƙara tunatarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu. Jiya mun sanar da cewa masallatai da suke so su ci gaba da yin tahajjudi, saboda matsaya da aka samu doka tana nan, duk wanda zai yi tahajjudi ya yi tare da iyalansa a ina? Ya yi tare da iyalansa a gida, Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Larura ce muka samu kanmu a ciki a wannan tahajjudi, mu ta addu'a Allah ya yaye wa al'ummar musulmai matsalolin da muke ciki gaba ɗaya. Yanzu ma damar da Allah ya ba mu muna godiya a gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.